Faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ke yi na amfani da kowace irin dama wajen janyo alkhairi ga al'umma na ci gaba da samun nasara. Wannan dai ita ce tawaga ta baya-bayan nan da ta ziyarci gwamnan a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau domin isar da albishir game da shirin aiwatar da wani gagarumin aiki na samar da lantarki mai ƙarfin kilowatt 100 ta amfani da hasken rana a kwalejin ilimi ta gwamnatin jihar da ke garin Maru. Jagoran tawagar, Mr. Uzo Efan, ya yi bayanin cewar an zaɓi jihohi biyu don amfana da wannan aiki daga kowace shiya daga cikin shiyoyi shida na ƙasar nan, inda jihar Zamfara ta kasance ɗaya daga cikin jihohi biyu da aka zaɓa daga yankin arewa maso yamma. Ya yi bayanin cewar aikin, wanda gwamnatin ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin gudanar da shi kacokan ƙarƙashin shirin cimma muradun ƙarni masu ɗorewa na matasa, za a dai aiwatar da shi ne a watan Oktoban wannan shekara.
Watan 10 na Nasara, in Allah ya kai mu, za mu sake dawowa mu zo mu fara wannan aikin, kuma za a yi training na yara kamar guda 100 yadda za su iya kula da wannan solar ɗin, domin idan aka zo aka dasa, bayan mun bar nan ba mu ne za mu sake abin nan. Ana so a yi ma yara training wanda za su iya kula da abun, domin yakan iya yin shekara 25, amma yana bukatan kula from time to time.
Gwamna Dauda Lawal ya gode wa tawagar bisa wannan ziyara da kuma zaɓen jihar Zamfara da suka yi cikin jihohi kalilan da za su amfana da wannan muhimmin aiki, tare da roƙonsu da su duba yiwuwar kawo wa jihar ɗauki ta wasu ɓangarora daban-daban. Ya ce da gangan ya zaɓi a gudanar da wannan aiki a kwalejin ilimi ta gwamnatin jihar ke Maru, wani ɓangare na marawa ƙoƙarin da gwamnatin suke yi da inganta ɓangaren ilimi. Gwamnan ya nanata aniyar gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta ci gaba da haɗa hannu da ɗaiɗaiku, ƙungiyoyi da hukumomi a matakai daban-daban don inganta rayuwar al'ummar wannan jiha.
Every developmental partner that is ready to come to Zamfara, even if he's not ready, we'll convince him to come to Zamfara.
A halin da ake ciki kuwa, shirin cimma muradun ƙarni mai ɗorewa na matasa ya kuma nuna aniyarsa ta haɗa hannu da gwamnatin jihar Zamfara don aiwatar da wasu muhimman ayyuka, musamman a ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya, bunƙasa sha'anin wasanni, aikin gona da fasahar sadarwa ta zamani. Jamilu Ibrahim Gusau.